Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 7.
Cike da murna Asad ya amsa shi da e, yana barin ofis ɗin. Sai da Tauƙir ya tabbatar Asad ya yi nisa daga ofis ɗin nasa, sannan damuwa ta maye fuskarsa. Fik, ina son ka min wani taimako. Rafik ya gyara zamansa. Faɗi ko menene, bro, ni mai iya maka ne idan har bai fi ƙarfi na ba. Ya faɗa idanunsa na hasko masa tarin alkhairin Tauƙir a gare shi a sanda suke karatu. Sai da Tauƙir ya haɗiye yahu sannan ya goge bakinsa da tafin hannu, kamar mai shirin farta wata ƙazamar kalma. Ka dai san halin da Jamal ya shiga a shekaran nan. To yanzu abin ya yi ƙamari, don yanzu baya kwana a gida. Yanzu haka zancen da nake maka kwanansa 8 bai kwana a gida ba. Kuma ba mu san inda yake ba. Shine nake so ka bi diddigin layinsa don mu san a inda yake. Habibti na cikin damuwar rashin ganinsa a gida. Rafik ya yi shiru. Wallahi a sai ka sa na ji kunya. Yanzu dan kana so ne maka tracking number Jamal shine sai ka marerece min murya kamar mai roƙon guntun biredi? Tauƙir ya shafa su masa yana ɗan murmushi kaɗan. Ka fara ba? Kawai ka turo min number Jamal ɗin. Tauƙir ya gyaɗa kansa yana faɗin okay. Federal Neuropsychiatric Hospital, Yaba, Lagos, Nigeria. A cikin madaidaicin ɗakin kwantar da marasa lafiya na asibitin, kwance akan gadon marasa lafiya na ƙarfe irin na asibitin masu fama da cutar taɓin hankali. Wata mace ce sanye cikin shuɗayen kaya, idanunta a rufe, kanta babu ɗan kwali. Hakan ya bayyana kyakkyawar suma kanta da ta fara sarkawa da fari. Ba wai don shekarunta sun kai na tsufan ba, sai don azabar rayuwar da take sha. Hannayenta da kafafuwanta kuwa da ɗaure suke a jikin kowane saƙo na gadon, ta yanda babu damar guduwa, kuma bayan wannan gadon da take kwance a kai, babu komai a ɗakin face ƙarfen sakala drip. Daga waje kuma ƙofar ɗakin kulle take da garƙame man kwaɗo. A daidai lokacin da rana ta hasko cikin ɗakin daga taga, ta hasko fuskar matar. A daidai lokacin yatsan tsakiya na hannunta ya motsa, kamar almara kuma sai ta motsa ƙafarta. Da aka ƙara jimawa kuma sai ga ƙwalla ta silalo daga gefen idanunta na ɓarin dama. Ƙwalla ta ci gaba da gangarawa daga kwarmin idanunta har zuwa cikin kunnenta. A hankali bakinta ya buɗe, ta furta ‘yata a kan laɓɓanta. A daidai lokacin babu abin da take gani a cikin kanta, face yadda aka raba ta da ita sabuwar haihuwa. Shekara ta 2000. Tafa suke ita da Hajiya Maryam matar Faruk Aga, yayin da Maryam ɗin ke riƙe da ita saboda tsohon cikinta da ya girma, haihuwa yau ko gobe. A hankali, cewa Maryam ɗin tana buɗe mata ƙofar ɗakinta. Rahila na murmushi ta shiga ta taka kumbararrun kafafunta zuwa ɗakin. A bakin gadon ɗakin Maryam ɗin ta zaunar da ita, tana faɗin, "Babu abin da kike buƙata? Dan ina so ne na je na ɗora wasu Tauƙir abincin rana, saboda na ga lokacin tashi daga makaranta yayi." Ta ƙarashe tana kallon agogon bangon da yake ɗakin. Rahila ta girgiza kai, "Babu komai antina, ki je kawai. Kin tabbatar?" Rahila na murmushi ta gyaɗa kai. Ita ma Maryam ɗin kanta ta gyaɗa tana nufar ƙofar ɗakin ta ce, "Zan ba wa Hafiza apple ta kawo miki." Rahila ta yi murmushi tana shafa tsohon cikinta. Ba jama'a sai ga Hafizan ta shigo, hannunta riƙe da plate mai ɗauke da yankakken apple. Kuma da halin shariya da nuna halin ko kula irin na Hafiza a gidan, suna shiri da Rahila. Don ko yanzu ta kawo mata apple ɗin, sai da ta tabbatar ta cinye, sannan ta ɗauke plate ɗin ta fita, bayan ta ce mata ta kwanta ta huta. Kwanciyar ta yi, ba jama'a ta ji waya ta ƙira Motorola irin ta wancan zamanin ta shiga ruri. Hakan ya sa ta janyo ta. Ganin yayata Anti Badiya ce mai kiran ya sa ta ɗauka da sauri. "Ya jikin naki?" Shine abu na biyu da Anti Badiyan ta tambaya bayan Rahila ta gaishe ta. "Jiki alhamdulillahi, ina Suraj?" "Ya tafi makaranta, amma duk inda suke na san suna kusa da dawowa gida." Hira suka ɗan taɓa kafin suka yi sallama, wayar tasu ta yanke. Kamar mai jira sai ga kiran Tayyab ya shigo wayar tata. Dariya ta yi kafin ta daga kiran da sallama a bakinta. Cike da kulawa irin ta mijin da ke tsantsan son matarsa, ya shiga tambayar ta halin da take ciki. Ita kuma tana bashi amsa cike da ladabi. Kuma wannan ladabin nata shi yake ƙara sama mata guri a zuciyarsa. Da a aurensa na farko bai samu hakan ba. Har suka yi sallama yana ƙara jaddada mata kada ta yi aikin komai, ta kwanta ta huta kawai. Yanke wayar tasu ba ɓata lokaci, ta ji ciwon bayan da ta fara yi tun jiya ya tsikare ta. Da ciccije baki da komai ta samu ta dafa ta zauna. Miƙewa ta da niyyar shiga ban ɗaki, ta ji marata ta wani irin juyawa. Ta dafe gurin da sauri tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar daga sama ta ji ana kiran sunanta da ƙarfi. Hakan ya sa ta dafe kunnenta tana ci gaba da faɗin abin da take faɗa. Ji ta kamar ana jin ta zuwa waje, kamar ana cewa ta fita zuwa waje. Ba tare da ta sani ba, ƙafafunta suka juya zuwa ƙofar ɗakin. Bayanta da Mara tana ci gaba da amsawa. Ko da ta fita daga ɗakin nata bata tsaya a ko ina ba, sai a tsakiyar ɗakin Hajiya Zayya. Hajiya Zayya na ganin ta ta jefe ta da wani mugun murmushi. Kuma daga wannan murmushin bata ƙara sanin inda take ba, sai farka ta ganta cikin wani ɗaki mai matsanancin duhu.
Ga mararta da ke ƙara ƙullewa, bayan ta ya ci gaba da yi mata ciwo. Haka ta shafe tsawon awannin da bata san su ba a ɗakin. Ita kaɗai ta yi naƙuda har Allah ya bata ikon haihuwa. A sanda kukan jaririn ya baza ɗakin, wani irin haske ya mamaye ko'ina. Kuma ta cikin hasken ta ga Hajiya Zayya da wani yamushashen tsoho tsaye a bayanta suna kallonta. Da ƙyar ta iya zama akan dandariyar ƙasan da ke wurin, da bata san ina ne ba. Jini mamaye a ko'ina da ta yi naƙuda. Da ƙyar ta iya ɗaukan jaririn da ta haifa, ta dudduba jikinsa har ta fahimci cewa mace ce. Kuma har zuwa wannan lokacin Hajiya Zayya da wannan tsohon na tsaye a gabanta suna kallonta. "Zayya, me kika yi?" Ta tambaya da ƙyar saboda numfashinta da yake sama-sama. "Abin da na miki alƙawari a kansa shi nake yi," Hajiya Zayya ta faɗa. "Dan Allah Zayya, ki ƙyale mu mu tafi, kar ki cutar da mu dan Allah. Ai tunda kika auri mijina na riga ne yake cewar mutuwarki a hannuna take. Wa ya faɗa miki cewa Zayya tana haɗa miji da wata? Ba a haifi mai zama lafiya da mijin Zayya ba." Cikin raɗaɗin ciwo Rahila ta yi murmushi. "An haife ta mana. Ga nan na zaune a gabanki, kuma ko ba komai na auri mijinki. Na yi zaman farin ciki da shi har na tsawon shekara 2. Ga kuma riba auren mu kina gani da idonki." Ta ƙarashe tana rungume sabuwar jaririyarta da take kuka har zuwa lokacin. Cikin fusata Hajiya Zayya tana da wani katako ta yi kan Rahila da shi, kuma tana isa gabanta bata yi wata wata ba gurin ɗaga shi sama tare da buga mata shi a tsakiyar ƙwaƙwalwa. Daga nan kuma bata ƙara sanin komai ba, bata sake gane komai ba, bata sake jin komai ba sai a yau. Idanuwanta ta ci gaba da motsawa ta samu damar buɗe su tar. Bin ɗakin da take cike ta da kallo, kafin ta yunƙura da nufin tashi, amma sai ta ji hannayenta a ɗaure tamau. Ta motsa ƙafafunta, su ma ta ji su a ɗaure. Hakan ya sa ta kalli jikinta, ta ga cewa a ɗaɗɗaure take. Da ƙyar ta motsa bakinta cikin faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", saboda kanta da ta ji ya sara mata. Motsi ta ci gaba da yi da ƙafafunta da kuma hannaye a ƙoƙarinta na kunce ɗaurin da aka yi mata. Wata nurse ce ta zo wucewa ta ƙofar ɗakin, kuma ta cikin ƙarafunan da suke rufe ƙofar ta hangi matar da ke cikin ɗakin na jijjiga gadon. Idanuwanta ta zaro cike da mamaki, dan abin akwai abin mamaki. Idan ta canka daidai, yau kusan shekara 24 kenan tana asibitin. Bata taɓa koda motsa hannunta ba, amma yau sai gata tana jijjiga. Da gudu ta juya ta nufi ofis ɗin Dr. Bashir. Tana zuwa ko neman izini bata yi ba ta shiga tana haki. Dr. Bashir da ke waya ya sauke waya daga kunnensa, ya dubi nurse ɗin cikin ɓacin rai ya furta, "Baraka, wani wani irin rashin hankali ne? Ya za ki shigo min ofis babu ko knocking?" Ƙirjinta ta dafe tana haki. "Dakta, wannan matar da take cikin room number 36 ita ce ta farka." Cikin Dr. Bashir ya ba da sautin ƙu. Bashir ya miƙe tsaye, waya riƙe a hannunsa. Baki sake ke kallon Baraka. Dan take zufa ta fara keto masa don tsabar tashin hankali. Da gudu ya fita daga ofis ɗin nasa, Baraka na biye da shi ya suka kai ƙofar ɗakin. Jiya yana shirin zamewa zuwa ƙasa saboda ƙafafunsa da suka ɗauki rawa. A sanda ya ɗora idanunsa akan matar da ke kwance akan gadon tana ci gaba da jijjiga shi a ƙoƙarinta na ƙwatar kanta. Kai tsaye ƙwaƙwalwarsa ta hasko masa wani hoto da ya wuce shekara 24 baya. Cikin wani dare da ba zai iya manta shi ba, wata mata ta zo asibitin, ta same shi har ofis ɗinsa, ta ba shi maƙudan kuɗaɗe, sannan ta ce masa akwai wata mata da za ta zo da ita. Tana so ya aje matar a nan asibitinsu. Ita kuma ta masa alƙawarin za ta riƙa ba shi kuɗaɗen da suka ninka yawan albashinsa duk wata. A lokacin sai da ya tsorata da tunanin idan matar ta farka ta ganta a gidan mahaukata, alhalin ita da hankalinta, me zai faru? Amma matar mai suna Hajiya Zayya ta sanar masa da cewa har duniya ta naɗe, matar ba za ta taɓa farkawa daga wannan doguwar sumar da ta yi ba. Buƙatar ta kawai ya aje mata ita a nan asibitin nasu. Kuma har a watan da ya wuce sai da Hajiya Zayya ta bashi kuɗaɗen da ta saba bashi duk wata. Yanzu kuma ga wani zance, matar da aka kawo ta farka. Ba ma haka ba, tana cikin hayyacinta. Dan a sanda ta lura da tsayuwar mutum a bakin ƙofar ɗakin, ta kalle su, ta ce su zo su kunce ta. Juyawa ya kalli Baraka. "Je ki kama allurar Midazolam." Midazolam allura ce da ke kusa da hankalin mutum ta saka shi bacci nan take. An fi yawan amfani da allurar lokacin da za a yi surgery. Da gudu Baraka ta bar gurin. Har ta je ta dawo yana tsaye a ƙofar ɗakin yana kallon matar da bai san ko sunanta ba. Shi ya buɗe kwaɗon ƙofar sannan ya shiga. Baraka na biye da shi, hannunta riƙe da allurar. Da suka shiga sai Rahila ta daina ƙoƙarin kunce kanta, ta shiga rarraba ido a kansu. Kuma sai da ta gansa ta tabbatar da cewa a asibiti take, tunda kayan likitoci ne a jikinsu. Ganin namijin ya ɗiba allura yana haɗawa ya sa Rahila faɗin, "Likita, likita, ina ‘yata? Ina jaririyata take? Dan Allah ka kamin ita, ku bani ‘yata na ganta." Da yadda Dr. Bashir yawa Baraka alama ta kewaya ta ɗaya ɓarin ta riƙe masa ita. Tuni Rahila ta fara hawaye tana kallon su. "Dan Allah ku bani ‘yata. Ku bani jaririyata."
'Yata ce, 'yata, 'yata, 'yata.
Sai kuma ta yi shiru saboda allura ta soma aiki a jikinta. Tun tana gani dishi-dishi har ganinta ya ɗauke duka, jikinta ya saki, bakinta ya buɗe, kanta ya koma gefe. Kakkarfa ajiyar zuciya Dr. Bashir ya sauke, sannan ya juya ya fita, Baraka biye da shi. Ko da ya shiga ofis ɗinsa sai ya kasa sukuni, ya ɗauki robar ruwa ya sha, ya ja kujera ya zauna yana sharce gumi, sannan ya janyo waya sai ya lalubo lamba Hajiya Zayya, ya aika mata kira. Ringin ɗaya, biyu, a na ukun ta ɗaga. "Hajiya, akwai matsala," shine abin da ya fara faɗa tana ɗaga kiran. Daga can a gamashin Hajiya Zayya ta miƙe tsaye cikin matsanancin tashin hankali. Dama tun da ta ga kiransa jikinta ya bata akwai matsala. Wata bushasshiyar iska ta haɗiye a makoshinta. Sannan ta ce, "Me yake faruwa?" Gumi Dr. Bashir ya kuma sarcewa. "Mara lafiyar nan ta farka." A hankali ba tare da ta ce komai ba, ta sauke waya daga kunnenta. Ta yi cili da ita kan gado, sannan ta shiga Safa da Marwa a ɗakinta. Me yasa Rahila bata farka ba sai da ta ga tana dab da cimma burinta? Duk laifin Kundus ne. Tun a wancan lokacin ta so a kashe Rahila gaba ɗaya, amma ya hana ta. Ya ce wai bai kamata ta mutu yanzu ba. ‘Yarta ta kawai ya amince da a kashe. Kuma a ranar ta dawo gida da jaririyar. Ta samu Kande, ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan, wadda ta yarda da ita, ta kuma san dukkanin sirrinta. Ta ba ta jaririyar tare da umartarta da ta je ta binne jaririyar da ranta, kuma Kandan ta karɓi jaririyar har ma ta je ta aiwatar da abin da ta umarce ta. Komai ya tafi daidai a lokacin. Ta gama da wannan matsalar. To me zai sa wata matsalar ta sake bullowa kuma? Dole sai ta yi wa tufkar hanci. Ita ce Zayya. Zayya da babu wanda isa ya ga bayanta sai dai idan ta so. Babu mata yadda za a ce ta saduda. Dole ta nema wa kanta mafita. Wani murmushi ta saki a lokacin da kwakwalwarta ta hasko mata mafita baro-baro. Bakin gadonta ta samu ta zauna tana ƙirga 5 zuwa 10. Ba a haifi wanda zai kawo ƙarshen ta ba har yau. Ta san yadda za ta yi da Rahila, kamar yadda ta shafe ta daga tunanin kowa na gidan, ciki kuwa har da Tayyab. Haka za ta shafe ta daga doron duniya. Shi kenan kuma, wannan matsalar ta zo ƙarshe. Ta kuma yin wani murmushin. Tunaninta kenan. Kuma tana wannan tunanin ne ba tare da sanin zuwan wata ƙaddara mai tafa da haske, hasken da zai kawo ƙarshen duhun da ta mamaye makusantanta da shi ba. Duhun da ta fake a cikinsa tana cutar da makusantanta. Makoko, Lagos State, Nigeria. Diya. "Dan Allah Fa'i, ki sauri." Diya ta faɗa yayin da take tsaye a ƙarshen rumfar gidansu, tana kallon gidan Safa inda take jira tun ɗazu, don ta zo su tafi wurin aiki. "Yi haƙuri Diya, gani nan zuwa." Murya Fa'i ta bata amsa daga cikin gidan. Cike da ƙosawa Diya ta jiyo ta kalli Gigi, Fafi da Ikene da ke zaune a kan rumfar gidansu. Ikene na kwance akan katifa, don har yanzu jikinsa babu ƙwari, saboda ya da ku ba ƙarya. Fafi kuma na zaune a gurin da ya saba zama kullum, yayin da Gigi ke zaune akan kujera ta yi tagumi. Tun shekaran jiya da suka dawo daga police station, Diya ta lura da Gigi da kuma Fafi suna cikin damuwa, musamman ma Gigi. Amma ko da ta tambaya sai ta ce mata babu komai. Sunkuyawa dai tana ɗaura igiyar canvas ɗinta da suka tsufa sosai tana faɗin, "Gigi, wai ba za ki faɗa min abin da yake damun ki ba?" Ta tambaya ba tare da ta kalli Gigin ba. Kuma tambayar da ta mata ce ta sa Fafi da Ikene kallon Gigi a tare. Gigi ta sauke hannunta daga kan kuncinta tana kallon Diya. Ƙwalla na ciko idonta ta ce, "Babu komai fa na ce miki." Diya ta ɗago ta dube ta. "Gigi," bata kai ga faɗin abin da yake bakinta ba, Fa'i ta shigo rumfa a gaggauce tana faɗin, "Mu je Diya, na gama shiryawa." Kallon Fa'i tai kafin ta jiyo za ta yi wa Gigi magana, amma sai Gigin ta yi saurin cewa, "Ya kamata ku tafi Shola, kun makara fa." Shiru tai tana ci gaba da karanta Gigin, kafin ta juya ta ce da Fa'i, "Mu je." Juyawa suka yi suka hau kwale-kwalen Lamu, abokin Ikene da yake jiran su tun ɗazu, kuma shi ne ya fitar da su har bakin gaɓar yankin nasu. Bus ɗaya suka hau, kafin suka rabu a Victoria Island. Da ita Fa'i kamfanin da take aiki a can cikin Victoria Island ɗin yake. Cikin hanzari Diya ta faɗa kicin, tana ƙoƙarin saka apron ɗinta, don ta makara ba kaɗan ba. "Diya Shola!" Jack ta tsaya da ɗaura apron ɗin da take. Zuciyarta ta buga sau biyu a lokaci guda, sakamakon jin muryar MD ta kira sunanta. Yahu ta haɗiye sannan ta juya ta kalle shi a tsorace. Wannan mayan kallon da ya saba binta da shi yau ma shi yake jifanta da shi. Kanta ta sunkuyar ƙasa tana ƙara matse jikinta da drawer da suke ajiye apron ɗinsu ta aiki. MD ya lashi leɓensa ya ci gaba da mata wani irin kallo kafin ya ce, "Ki zo ofis ɗina, ina son ganin ki." Da ƙyar ta iya gyaɗa kanta, sai da ya kuma mata kallon sama da ƙasa sannan ya juya ya bar gurin. Da ƙyar ta sauke ajiyar zuciya. Ta ƙara tsorata jin an ƙara shigowa gurin, amma sai ta ƙara sauke wata ajiyar zuciya ganin Orisa ce. Dan da farko ta yi tunanin cewa shi ne ya dawo. "Me ya ce miki?" Orisa ta tambaya a sigar gulma, tana ƙasa da muryarta. Diya ta ɗan kalle ta kaɗan. "Wai na je na same shi a ofis."
Ta faɗa muryarta na karkarwa kamar mai shirin fashewa da kuka. Olisa ta dafe ƙirji ta zaro ido. Sai ki yi a hankali, tunda kin san halin mutumin nan ba ɗan arziki ba ne. Tsoro ya ƙara kama Diya. Kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki, haka ta shiga tafiya har ta kawo ofis ɗin nasa da ke cikin restaurant ɗin. Sai da ta shaƙi iska ta farzar, sannan ta kai hannu kan handle ɗin ta murɗa. Ta shiga da sallama a tsorace. Tsaye ta same shi jikin fridge, yana zuba juice a cikin wasu wine guda biyu. Tana shigowa ya zuba mata kwalakwalan idanuwansa, yana mata irin kallon nan da bata so. Kanta ta sunkuyar ƙasa a sanda ta ga yana tunkaro ta. A gabanta ya tsaya ya miƙa mata wine guda ɗaya. Karɓi ki sha, baby. Wata ƙararrawa Shola ta ji sunan ya doka a cikin kanta. Ba shiri ta zazzaro idanuwanta tana kallon sa. Ido ɗaya ya kashe mata sannan ya ƙara miƙa mata wine ɗin. Kasa karɓa ta yi, sai ƙwalla da ta fara silalo mata. Ba tare da ta ankara ba, ya kamo hannunta ya danƙa mata wine ɗin. Ta ƙara ruɗewa. Hannunta ya shiga kakkarwa, har wine ɗin ya suɓuce ba tare da ta sani ba. Kuma ƙara tarwatsewarsa ne ya dawo da ita hayyacinta. Kusan a tare ita da shi suka kalli fashashen wine glass ɗin da yake ƙasa, wanda juice ɗin ciki ya zube akan lallausan carpet ɗin da yake ƙasa. Ba komai baby, za a zo a tsaftace. Amma kafin nan akwai magana da nake so mu yi. Ta ƙara tsorata tana ja da baya. Kallon ta ya shiga yi cike da mamaki. Ganin tana niyyar ficewa, ya sa shi ya saurin cafko hannunta ya dawo da ita gabansa. Tazarar da ke tsakaninsu kaɗan ce, don hatta fitar numfashinsa tana ji akan fuskarta. Idanta ta rintse da sauri tana jin numfashi da ƙyar. Babu inda zaki iya guduwa, baby. Na san da cewa kin san mecece manufata a kanki. Zai fi kyau ki bani haɗin kai komai ya tafi cikin ruwan sanyi. Ina mai tabbatar miki da idan hakan ta faru sai kin fi kowa jin daɗi. Dan zan wadata ki da kuɗaɗen da baki taɓa riƙe irinsu ba a rayuwarki. Amma kuma idan kika ki, zan kore ki daga aiki. Sannan zan tabbatar baki ƙara samun wani aiki a cikin garin Lagos ba. Ya ƙara shi yana sakinta. Da gudu Diya ta juya ta fice daga ofis ɗin. Kuma bata tsaya a ko ina ba sai a toilet. Ta shiga ciki ta kulle ƙofarsa tana sakin kuka mai sauti. Ina za ta sa rayuwarta? Me yasa wasu mutanen ba su da imani? Yanzu ita menene laifinta don tana neman abin da za ta rufa wa ahalinta asiri? Ba za ta iya amincewa da ƙudurinsa ba, kuma ba za ta so ya kore ta daga aiki ba. Dan idan har ya kore ta, ba ta san inda za ta soma wani aikin ba. Wannan ɗin ma sai da aka kai ruwa rana sannan ta same shi. Kuma gashi yana faɗa mata cewa zai tabbatar ba ta samu wani aikin ba. Ko dan magungunan Fafi da suke da tsada da kuma abincin da za su riƙa kaiwa bakin salati, dole ta yi aiki. To yanzu ina za ta saranta idan aka kore ta? Silalewa ta zauna akan wata kujera da ke cikin bayin, kafin ta kai hannu kafarta ta dama, ta ciro ankle bracelet ɗin da ke kafar tata, ta riƙe a hannunta tana gani. Tun tasowarta abin yake tare da ita, kuma a duk lokacin da za ta tambayi Gigi na waye, sai Gigin ta ce mata nata ne, kuma abin yana da matuƙar muhimmanci a gare ta. Cactus Restaurant, Victoria Island, Lagos, Nigeria. Suraj zaune yake shi da Narjis a kan kyawawan kujerun da ke wajen restaurant ɗin, yayin da suke zaɓar abincin da za a kawo musu. Wallahi Hamma, abincin gurin nan yana da daɗi don baka taɓa ci ba ne. Cewar Narjis ɗin tana ƙarewa kyakkyawar restaurant ɗin kallo. Bayan da suka gama zaɓar abin da suke buƙata, Suraj ya ɗan taɓe bakinsa yana jingina da jikin kujerar da yake kai. Haka kika ce dai, ya faɗa yana kallon fitilun wurin da suka ƙara ƙawata gurin cikin duhun magaribar da ya fara shiga. Ga kuma da daɗin iska kogin da take bugawa zuwa cikin restaurant ɗin. Kasancewa daga gefen restaurant ɗin akwai wani kogi. Wallahi da gaske nake maka, bari su kawo mana kaji. Kansa ya jinjina yana kallon agogon hannunsa. Shi ba dan mata takura ba ta ce sai ya tsaya sun shigo. Da ba shigowa zai yi ba. Suna tafa a mota za su koma gida bayan da suka dawo daga National Theatre. Ta ce ya tsaya su ci abinci sai su wuce. Shi ne fa suka tsaya ɗin. Abincin aka kawo musu, kuma bayan sun ci, suka kwashi kayansu don su koma gida kasancewar har magariba ta yi. Ko da suka fito motar Suraj ɗin suka nufa, inda Narjis ta shiga wajen mai zaman banza, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin buɗe driver seat. Idanunsa ya kai kanta tana fitowa daga wata ƙofa. Jack ya tsaya daga shirin buɗe ƙofar da yake yi, ya tsaya a gurin yana ci gaba da kallonta. Sanye take cikin kayan da ya ga waiters ɗin gurin na sakawa. Fitilun da ke parking lot ne suka haske mata fuska ɗau. Zai iya cewa yau ma yanayin fuskar ta irin na ranar ne, ranar da ya fara ganin ta. Dan fuskar ta a kumbure take, kamar wadda ta yi kuka. Haka kuma babu walwala ko kaɗan a tare da fuskar tata. Hamma, shigo mu tafi mana, dare yana yi fa. Narjis ta faɗa tana duban sa, ganin kamar ba shi da niyyar shigowa motar. Juyawa ya kalle ta. Narjis, kin ganta can. Narjis ta kalli inda yake nuna mata tana faɗin, wa kenan? Yarinyar mana. Ya ba ta amsa yana rufe ƙofar motar. Kuma kai tsaye Narjis ta fahimci wata yarinya yake magana a kai. To ka je kai mata magana mana. Allah ko? Ya tambaya kamar wani soko. Dan shi a irin waɗannan harkokin za a iya kiransa da sokon. Eh mana, wataƙila gida za ta je.
Kaga sai mu rage mata hanya. Ko ta ce maka no, ka tabbatar ta ce maka yes. Kansa ya gyaɗa yana nufar inda take. Dan zuwa lokacin har ta kai gate. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. To kafin na sallama da ku, kwana 2 za ku ɗan ji mu shiru sakamakon muna da hidimar biki a gabanmu. Amma insha Allahu da zarar mun gama, za mu ci gaba da kawo labarai kamar yadda muka saba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.